'Yan gidan haya, littafi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda matar malam kuwa maman David ne ta samu ta kwantar da ita ƙasa tana duka kamar kayan wanki, har gowa da hayaniyarsu ne ta fito da sauran matan gidan. Ganin irin faɗan da ake yi na wanda ka sani na sani ya sanya ita ma Maman Ladi shiga ta hau jibgar maman David da ke kwance ƙasa, suka rufa mata ita da matar malam. Iya bai jina ganin hakan ta ce abun nasu na yi ne dole na shiga. Ta rufa ma Abulle da duka ita ma. Gida dai ya rikice, babu wanda ke ƙoƙarin ba da haƙuri, sai dai ya shiga ya rama ma wanda ya sani ko ya fanshi haushin shi kan wanda ya tsumaye. Ganin babu mai rabo ya sanya Mairon Ado buɗe sakata ta fice da gudu sai gidan mai unguwa. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, kasancewa za mu tafi gidan mai anguwa. To yanzu dai ga mu a gidan mai anguwa. Zaune yake a zauren gidansa tare da yaran shi Sani da Lado. Ya dubi Lado ya ce, ya kamata fa kai aure baɗi Lado. Ka girma da yawa, ga ƙannenka nan na san kai ma suke jira kai aure su ma su yi. Sosai kai ya faɗa. Insha Allah baba, a taya ni da addu'a. To Ubangiji ya yi maka zaɓi na gari. Amin babanmu, Sani ya amsa. Mai unguwa ya kalle shi, to mara kunya, dama na san sai kai ai. Tashi ka bani wuri. Tashi yana dariya ya shiga cikin gida. Mahaifiyarsa ce zaune a bakin madafi tana gyaran shinkafa. Sannu da aiki mama, kawo na taya ki. Ya faɗa yana niyyar amsan tiren shinkafa. A'a Sani, bar shi na gode. Jika ga Hanne can a wurin dabbobi tana shara, da ka amsa ita sai ta zo ta mai girki. To mama, ya wuce. Kasance suna zaman lafiya kamar ba kishiyoyi ba, yasa komai nasu tare suke. Ta taho tana faɗin, maman Sani shine zaki wani sanya shi aikin wahala maimakon ma ki bashi shinkafa ya tsince. A Hanne, gara ya amsa ai. Ki zo nan mu yi aikin abinci. To shikenan nagode. Ta zauna suna hira suna aikin. Mai unguwa ya shiga yana haɗe fuska ya kalli Hanne. Sai a kai min ruwan wanka ban ɗaki. Malam, tun ɗazu fa na sirka ruwan fa. Da na ga dai baka shigo ba ne shine na juye na yi wanka. Hanne, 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 sau nawa na kira ki? Uku malam, ta bashi amsa. To wallahi tun da girma da arziki ki nemo min ruwan wanka na. In ba haka ba billahi lazi ƙarar ki zan kai gurin ubanki. Cikin takaici Jummala ta kalle ta ce, malam wulakancin kan ya fara isar mu fa cikin gidan nan. Me ma na saka uba cikin wannan magana? To wallahi na gaji da wannan hali naka. Yo ba sai a dake ni ba idan za a iya, ko kuma a rama zagin? Ba wanda zai dake ka balle ma ya rama zagi, saboda mun san darajar aure. Amma wallahi halinka ya ishe ni. Aikin banza, ruwan kan nake buƙata yanzu ba sai an jima ba. Ta kalli Hannatu wacce ko ɗago kai ma bata yi ba don takaici, ta ce Hanne, juye mai ruwan sanwar can, gara ya fita kuma za mu iske mai daɗi. Ba inda zani, ina cikin gidan nan, na ga mai fitar da ni. Ya faɗi haka lokacin da yake shiga ɗaki. Ba wacce ta kula shi cikin su. Hannatu ta juye mai ruwa ta bar ƙofa ta tafi banɗakin. Malam, ga ruwan nan fa na ajiye maka a banɗaki ɗin, ta zo ƙofan shi tana faɗa masa. Gani nan zuwa, ai yar magoriya. Za ki faɗa wa maƙwabta zan yi wanka ko? Shine har da wani ɗaga murya. Bata amsa mai ba, ta ci gaba da gyaran shinkafarta. Yana fitowa ya ɗauki bokatin da niyyar shiga bayi, sai ga Mairon Ado ko mayafi babu ta shigo a guje tana kiran taimako taimako mai unguwa. Uban al'umma, gidan 'yan haya fa za su janyo a ɗaure ka shekara 100 a kurkuku idan ma suka yi kisa a unguwarka. Sakin bokatin ruwa ya tuntsure kansa ya bi ta da gudu. Hannatu na faɗin, malam baka warke ba fa za ka koma. Ina tuni ma ya bar gidansa ba tare da ya ma san me ake faɗa ba. Tallafe kuma ta yi tare da dukan Jummala ta ce, maman Sani kina kallo ko? Ke ma ce da neman magana wallahi. Ya je shi ya sani ai. Nan fa suka ci gaba da hiransu suna hira hali na mai gidan nasu. A gidan 'yan haya kuwa shigowar mai unguwa ya yi daidai da bugawa maman Dare ice akwai a kai wanda Abule ta yi wannan ita ta yi wannan ɗanyen aiki. Kai kai kai, ku bari na ce don iyayenku, cewar mai unguwa. Ina kamar ma basu ji ba, domin iya beji ce ta rabka ma Abulle ice ita ma ganin maman Dare zube a ƙasa tana kuka. Shaƙe wuyan iya beji Abulle ta yi tana jijjiga ta, wanda ya sa juya ɗibar iya beji ta zube a ƙasa. Abulle ta hau kanta tana doka. Ganin haka maman Dare da ke gefe dafe da kai ta hau ice da iya beji tana yadda nufin ta ɗauki icen da iya beji ta buga da ita ta nufi ɗakin Abule da shi. Ganin haka mai unguwa ya yi tunanin shiga tsakanin, ai kuwa sai a gefen kafaɗar shi ya ji saukar ice wanda ya haddasa mishi yin taga-taga kamar zai faɗi. Kafin ya samu ya tsaya gefe da kafaɗar shi.
Yake ji kamar zai cire don tsananin zafin da ya ji na bugun da aka masa kafaɗa. Mairon Ado da ke laɓe tana leƙe, ganin an rabka ma mai unguwa ice ya sa ta kurma ihu tana cewa yanzu babu mai rabon wannan faɗa. Ganin ihun nata ba zai yi maganin komai ba ya sa ta shiga ɗaki ta ɗauki bokatin ruwa tare da sheƙa ma Maman Ladi da ke dambe a ƙasa. Saukar ruwan ya sa suka miƙe a firgice suna kallon mai wannan aiki. Yayin da mai unguwa ke duƙe a ƙasa ya dafe kafaɗarsa kamar zai kuka, tsabagen ya bugu da ice. Maman Dare ta samu gefen kumatun Abule ta gantsara mata cizo wanda ya sanya ta ta saki iya bije babu shiri ta kurma ihu domin dai ta ji zafi ta ji azaba. Sanadiyan da kowacce ta miƙe tsaye kenan ana kallon kallo. Shigowar Malam Isa da Baban Dare kenan gidan domin maƙwabta suna jin wannan faɗa amma suna tsoron shiga gidan. Shigar mai unguwa ma duka idanuwansu. Jin ihun ya ci gaba suka san mai unguwa bai yi nasarar rabawa ba, shine suka kira mazajensu a waya. Kasancewar suna kusa domin dai ganewa kowanne ya zo ya ɗauki abin da ya kamata ya ɗauka. Baban Dare ya nufi mai unguwa da ke tsugune ko numfashin arziki ya kasa yi, ya ce, "Mai unguwa, kina lafiya? Menene ya same ki?" Cikin zafin nama, cikin zafin mai da shi jinsin mace ga kuma azabar ciwon hannu ya ce, "Dalla ɗauke ni ka kai ni gidan Usaini mai ɗori kafin hannuna ya lalace, kuma wallahi sai na yi shari'a da matarka." Duk da Baban Dare dai bai fahimci ma abin da mai unguwa ke nufi ba, amma ya san wurin Usaini mai ɗori ɗin. Don haka ya miƙe yana kiran Isa, "Isa, ki zo ki riƙe mai unguwa a kai ta wurin Usaini ya gyara hannun nata." Da sauri Malam Isa ya ƙaraso don dama yana tsaye ne wurin su Inna Talatu da ke zage-zage. Suka riƙe mai unguwa za su fita da shi. Ya juyo ya ce, "Ke matsiyaciya, wallahi ki jira na dawo, billahi lazi sai na yi kariyar ƙarar ki wurin hukuma." Ba wanda ma ya tanka shi har suka fita. Malam Isa cike da zulumin mai zai faru idan ma suka bar gidan. Sanin cewa za su iya yin wani abun ya sanya ya kalli Baban Dare sanda suka isa waje ya ce, "Ka riƙe mai unguwa ku tafi, na san matan nan za su iya yin wani aika-aikar. Bari na koma gidan." Ya faɗi haka ne cikin harshen Turanci yanda Baban Dare shi kaɗai ne zai fahimta. Ya gyaɗa mishi kai kawai tare da ƙara riƙo mai unguwa domin su tafi. Fir mai unguwa ya dage lallai sai Malam Isa ya zo an tafi da shi duk dai da bayanin da ya yi mai. Amma mai unguwa ya dage, haushi ya kama Baban Dare ya ce, "Ke mai unguwa, kina son mata namu ya kisa ne? Kina gani fa mun bar shi shi kaɗai yana faɗa, me ma zai a gida fa?" "Yo ina ruwana da su, su kashe kansu mana, me ruwana, amma wallahi billahi lazi sai kun kai ni gidan Usaini dukanku." "Haba mai unguwa, ta ya kake tunanin dukkaninmu mu bar gida? Kiran mu fa aka yi domin tsawatar musu, amma ganin halin da kake ciki muka zaɓi taimaka maka, shine kuma kake cewa su kashe kansu," cewar Malam Isa. "Isa, barta ki shiga gida, ni ne kaɗai zai kai ta gidan Husaini, tafi kawai," Baban Dare ya faɗa. Malam Isa ya wuce ba tare da ya saurari abin ma da mai unguwa ke ƙara faɗi ba. Baban Dare ya kalli mai unguwa da ke ta aikin sababi, ya naɗe hannuwan riga tare da ɗaukar mai unguwa da nufin ma ya goya a bayan shi. Ganin wannan aiki ya sa mai unguwa ɗaga hannu mai ciwo ya kai masa duka a baya, wanda ya sa hannun ƙara amsawa sai kuma ya dafe tare da satar matsar ƙwalla idonsa ya fito da hawaye. Baban Dare ya kalli mai unguwa ya ce, "Oke, a sai ma hannun naki yana lafiya, shine kin ce a je gidan Husaini ko? To wallahi ba zan kai ki ba ko ina." Ya juya ya yi shigewar shi cikin gida ya bar mai unguwa tsugune ga hawaye na bin fuskar mai unguwa. Maƙocin 'yan gidan haya ne ya tausaya ma mai unguwa tare da ɗaukar shi a mashin suka nufi gidan mai ɗori. A cikin gidan 'yan haya zage-zage ake tsakaninsu, kowacce na zagin wanda suka yi faɗa tare. Ganin mazan sun dawo ya sanya suka yi shiru aka koma hararan juna. Baban Dare ya dubi Maman Dare cikin yaren su ya ce, "Na gode da kika zubar min da mutunci. Kullum ina faɗa miki ki daina shiga abun da babu ruwanki. To wallahi wallahi duk abin da ya faru ma babu ruwana." Ya shige ɗaki abunsa. Ta san halin mijinta da zuciya jikinta ya yi sanyi. Ta rufa masa baya ita ma. Malam Isa ya kalle su yadda suka yi tsaye suna jifan juna da mummunan kallo ya ce, "Talatu kuma da Talatu, kuna da masaniyar kun kar mai anguwa ko? Karya shi kuma ta ina?" Ta tambaya a rikice. "A wallahi Maman Dare ce ta buga mai ice," cewar mai ron Ado da ke tsaye a gefe. "To wata shegiyar ce ma ta kira shi a gidan nan?" Maman Ladi ta tambaya tana hararan mai ron Ado.
Takaici ya kama Malam Isa ganin maimakon masu jajanta amma suna ƙoƙarin maida zuwa nashi maida maganar zuwa zumma ya zama faɗa. Don haka ya ce kowace mata kira mijinta kafin zuwan 'yan sanda gidan nan. Kun san halin mai unguwa. Ya shige ɗaki. Suna tsoron batun 'yan sanda, don haka kowacce ta shiga ɗakinta tare da neman mazajensu don a zo a san yadda za a sasanta magana. Mai unguwa zaune a gaban Husaini mai gyara yana jiran a yi gyaran hannun shi saboda azabar ciwo da ya ji. Husaini ya kalle shi bayan ya taɓa hannun nashi ya ce, mai unguwa, ka samu tsagewar ƙashi a kafaɗarka. Garin ya hakan ya faru mai unguwa? Kai aikinka ba tambaya na ba malam, cewar mai unguwa a fusace. Gyaɗa kai Husaini ya yana murmushi. Ya ɗauko wani mai ya ɗiba sannan ya kama hannun mai unguwa da ƙarfin tsiya. Wani ihu mai unguwa ya sake wanda ya janyo hankalin yaran gidan suka dinga leƙe suna dariya. Cikin azaba mai unguwa ya ce, Allah ya isa Husaini, billahi billahi lazi ban yafe maka ba duniya da lahira, azzalumi kawai. Ƙara shafa man Husaini ya yi ba tare da ya kula mai unguwa ba, ya sake riƙo hannu ya matsa ya shafa da wannan man. Mai unguwa ya ƙwalla ƙara yana zagin Husaini. Shi kuma Husaini sai ya kama kafaɗar mai unguwa sai ya fanshe zagin da yake mashi, ya riƙe ta da kyau, ya ƙara gana masa azaba ta wannan gurin. Ganin azabar ta yi yawa ya sanya ya warce hannun shi tare da miƙewa ya share ƙwallar idon sa ya ce, za ka sani mai unguwa Tanko ka yi ma wannan mugunta wallahi har da kai 'yan sanda za su haɗa yau. Ya juya zai tafi. Mai unguwa, kuɗin aikin nawa fa? Cewar Husaini. Na ƙarfi ne, ka zo ka kwata azzalumi kawai. Haba mai unguwa, wannan fa haƙƙina ne, na ci haƙƙin naka. Ka yi abin da za ka yi, ka ji ko? Ya juya ya fice. Yana isa tsakiyar gidan ya ga dandazon yara sai dariya suke ganin ya fito. Tsawa ya daka musu, amma ina sai faɗi suke mai unguwa ya yi kukan gyara ye rago matsoraci mai unguwa Tanko suna shewa. Ai da gudu ya bi su ga hannu a riƙe. Ai kuwa suka kwasa da gudu suna dariya. Ganin ba zai kama su ba ya sanya ya wuce yana aikin sababbi yana faɗin, yau hatta iyayenku su ma sai sun kwana ofishin 'yan sanda, billahi lazi tare da 'yan gidan haya. Yanzu ma can za da kira su. Jin hannun nashi na mai ciwo idan yana tafiya ya sa ya kwance rawaninsa ya ɗaura a hannun nashi yana ciza baki sannan ya miƙe yana hanyar station. A tsakiyar gidan 'yan haya kowa da ke gidan ya hallara wurin wannan taro. Bayan an zauna ne Malam Isa ya miƙe da bayani kamar haka. Ina fatan za ku mai da hankali ku fahimci ma ainihin abin da ya tara mu a nan. Dalilin wannan taro kuwa ba zai rasa nasaba ne da faɗace-faɗacen da ke yawan faruwa ba a gidan nan. Misali na yau wanda ya kai mizanin babu mai hankali a cikin matanmu. Kowacce ƙoƙari take na ganin ta yi faɗa ba dai ta raba faɗan ba yau. Mai unguwa da ya kasance uban al'umma kuma matsayi mai kula da wannan gida yau shi ma sun ji masa ciwo a hannu. Ku yi sani cewa mai unguwa ba zai taɓa barin wannan magana ba face ya dangana ta da hukuma. Shi yasa na ce kowacce ta kira mijinta domin sanin abun yi. Cikin takaici Baban Dare ya ce suna yin faɗa kaman kaji wanda bai ci abinci ba. Dariya wasu suka yi da jin Hausa tashi. Mijin Maman Ladi ya miƙe ya ce tabbas abin da matan mu ke yi kwata-kwata ba su tsare mana mutunci ba. Sai ka ce mu kaɗai ne 'yan haya a cikin wannan gari. Kullum sai sun ja mana jaraba wurin mai unguwa. Ranar cewa ya yi wurin sarki zai kai ƙarar mu a kore mu domin dai ya gaji da masifar matan mu. Ya ƙarasa da faɗin baƙin ciki. Yana maganar yana jin haushi. Haka aka dinga mai bayani akan halayyar matan gida inda dai aka hana matan magana. Kowa ya yi ma matar tasa kashedi kan wannan halayyar tasu wanda kowa ya sani. Ana cikin wannan magana ne suka ji jiniyar motar 'yan sanda. Cikin takaici mazan suka miƙe da niyyar fita waje, amma sai ganin 'yan sandan ma suka yi tare da jagorancin mai unguwa da ke saƙale da hannuwansa a wuya, kai kuma babu rawani. Mazan ne suka yi musu tayin zaman sulhu, amma mai unguwa ya ce sam babu wani maganar sulhu sai dai a tafi da Maman Dare ofishin 'yan sanda tunda ita ce ta ji mai ciwo. Kwaran kwatsi sai an tafi da ita. Matsiyaciya ita ba ita ta buga min ice kawai dai dan na zo rabon faɗa. Shi kuma shegen mijinta ya bar ni a waje har da cewa ma wai na mutu, ai ba su suka kira ni ba. Haba mai unguwa ki haƙuri mana ki faɗi gaskiya, cewar Baban Dare jin bayanin mai unguwa. Yauwa Usmanu ka ji ba? Mace yake kira na shegen ka ji ba? Mace yake kira na shegen kwano. Mai unguwa ya faɗa yana nuna Baban Dare. Dariya ɗan sandan da ya kira da sunan Usmanu ya ce afwan mai unguwa bai iya Hausa ba ne shi yasa. Yo dama an faɗi mai Hausar kayan banza ce?
Ai dole ya kasa. To dole ya kasa tunda dai ba muhallinsa ba ce, mai unguwa kenan. Sauran mazan ne suka shiga maganar don ganin dai ba a tafi da maman dare ba albarkacin mijinta. Sun yi ma mai anguwa alkawarin biyan kuɗin jinyar shi har ma ya warke. Jin hakan dama gashi da masifaffen son kuɗi, take ya amince da wannan tayin. Nasiha sosai 'yan sanda suka yi musu tare da ba su haƙuri ganin an zauna tare, sannan mai unguwa ma ya ce na daina zuwa gidan nan rabon faɗa ko da za ku kashe kanku. Dariya sosai suka yi sannan kowa ya kama kansa. Shigar mai unguwa gidansa, matan na zaune ne tare da Lado, Sani da Buba kuma suna hira, suka gan shi kai babu rawani. Ai da sauri yaran suka miƙe cike da mamaki suna yi mishi sannu da zuwa, ko kallon su bai yi ba, ya zauna cikin zafin ciwo yana faɗin, Hanne, kawo min ruwa. Malam me ya same ka ne hannu? Jummala, Jummala, kar wata banza ta kuma tambaya ta abin da ya faru muddin ma ni ne mai gidan nan. To babu mai ƙara tambayan malam, kai haƙuri. Ta ja bakinta ta yi shiru tana bin shi da ido. Ruwa ya sha sannan ya ce wato Jummala mata matsiyata daban suke. Banza ta yi da shi. Cikin hasala ya ce magana fa nake kuka share ni. Baba ka yi haƙuri cewar Lado. Don uwarka na saka bakinka ne a wannan maganar? Yi haƙuri malam ba zai ƙara ba. Hannatu ta faɗa tana miƙewa. Zauna ma, zauna a nan. Munafiki kawai. Za a je ɗaki danga bala'i ya dawo ko? Abinci zan kawo maka fa malam. Ta faɗa ta yi hanyar ɗakinta. Abinci ta kawo mai, amma ko kallon kayan ma bai yi ba. Sai ma cewa da yi ta kwashe ba zai ci ba. Ta kuwa kwashe a ranta tana faɗin mu mun samu na karyawa da safe dai. Baba ga wannan a sai magani. Ni zan wuce sai da safe. Cewar Sani ya miƙa mai 200. Amsa yana dariya ya ce Sani ɗan albarka. Yaro mai halin dattijai na gode sosai magajina. Yauwa baba. Baba hadari kai ne? Sani ya tambaya. Sani in faɗa maka matan 'yan gidan haya ne suka ƙara suka kassara ni yau wallahi. Kunshe dariya suka yi dukkaninsu, sannan yaran suka yi mai sallama suka tafi. Su ko matan ɗaki suka shige suna dariya jin mai unguwa na faɗin wallahi ban ƙara zuwa gidan 'yan hawa billahi lazi kuwa. Kwana biyu an samu kwanciyar hankali babu faɗa amma kowacce na da cikin 'yar uwarta. Ke Inno, jibi ranar ciki cika cika fa, cewar Ladidi da ke wanke-wanke. A yi rerere Inno ta sa guda sannan ta ɗaura da faɗin za mu ga ƙwanin mazaje masu zuciyar siyan akuya. Za mu ga ƙwanin mazaje, ƙwanjin mazaje masu zuciyar siyan akuya da masu cin bashi irin na wancan shekarar. Mairon Ado ta yi tsalle ta caɓe magana tana faɗin uban mata zan ci wallahi muddin ma ta kasa da ni cikin zancenta. Uba fa kika ce, cewar Mairo ƙawata. Ai wanga uban babanta shi a daidai walla. Suka tafa suna dariya. Ladidi ta yi murmushi ta kama wanka, ta kama waƙa. Ayye nanaye wacce mijinta bai da sulala wa zai taimaka ya ji tausayi. Ya aiko da gashin kaza ran daɗi kau aka ɗauke ta da mari. Da sauri ta dafe ƙuncinta tana waigen mai marin. Inna Talatu ce tsaye a gabanta. Yanzu aka soma. Ba tare da tambayar ta ba ba ita ma ta kwashe Inna Talatu da mari. Jin zafin marin ya sa Inna Talatu durƙusawa ƙasa dafe da ƙuncinta. A hayye gidan haya gidan daɗi. Gidan da ba uwarka babu ubanka sai kallo, cewar Mairon Ado. Gaurayewa Ladidi da Inna Talatu suka yi da faɗa. Yayin da Abulle da Mairon Ado ke ƙara iza wutar ta hanyar musu waƙa. Hayaniya ta yi yawa ya sa Mama Usman wacce ke bacci ta a ɗaki ta fito don ganin me ke faruwa. Ai kuwa ta ga wannan faɗa da ake, ai da sauri ta ƙarasa wurin tana janye Inna Talatu tare da ƙoƙarin shiga tsakani. Amma ina ba ta yi nasara ba. Riƙo Ladidi ta yi nufin janta. Ganin hakan ya sa Ladidi kai ma Inna Talatu duka, wanda ya sauka akan fuskar Maman Usman ta kuwa durƙushe ita ma ƙasa. Ganin Maman Usman ƙasa ya sa sanya duka suka yi kanta suna tambayar ta lafiya. Ɗago da fuska ta yi, ganin jini da alama ma haɓo ta yi, ya sa Abulle raguwa ta kawo ruwa da sauri-sauri. Maman Usman ta wanke fuska, kallon su ta yi ta ce, na gode sosai da abin da kuka yi. Ina fata dai wata rana za ku gane irin illar da hakan zai haifar muku a gaba. Domin dai yaranku na kallo kuma duk abin da kuka yi shi za su koya. Daga haka ta shige ɗakinta. Shiru suka yi dukkaninsu suna jin ta fushin Maman Usman. Daga bisani kowacce ta koma Kan aikinta ba tare da ta kula kowa ba. Yau ranar cika ciki. Matar malam da ke ranar cika ciki. Matar malam da ke kiwon kaji ce ta ɗebo su cike da isa, ganin tun safiyar yau babu wacce ma aka aiko ma ko kifin ko fiffigen kaza. Don hakan ta ɗebo kajinta guda biyar ƙosassu ta miƙa ma wani yaro maƙotansu ta ce a yanka mata. Kowacce na zaune ƙofar ɗakinta suna hira kamar ma ba mafaɗata ba. Mairo, Mairo, zo ki taya ni figar kaji don Allah, cewar matan malam. Yo ni kuwa ina na tumatir. Yo ni kuwa ina tumatir zan gyara na kai niƙa. Haba Mairo. Kar dai baƙin ciki kike don kin ga zan ci kaji. Murmushi Mairo tai tana faɗin, matar malam, ai kuwa ko saniya zaki yanka alƙur'an ba zan taya ki ba. Ni ma ina da nawa aikin. Kai jama'a, wai ana yi maka hasada har kan abin da zaka ci? Ke dai kika sani. Mairo ta bata amsa, sannan tana shiga ta ɗauko tumatir ɗinta ta wankewa. Bari na taya ki, matar malam. Yauwa Ladidi, na kuwa gode, na kuwa gode miki wallahi. Nan suka zauna suka gyara wa suna hira suna gyaran kaji, wanda rabin hirar duk gulma ce kan babu ma wacce ma aka ma ko nama.
Yauwa, sai mun haɗa littafi na uku kuma. Kun ji na tafi kai tsaye ko? Haka nan za a dinga yi a haka haka.